Da bazar ku ake rawa. Jama'a, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shirin namu na yau. Shirin zai leƙa jihar Bauchi ne, inda za ku ji mu da tattaunawar da muka yi da Umar Muhammad Sani, wato babban mai tallafawa shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Bauchi, Honorable Abdulkarim Salisu Maturi, ta fannin yada labarai da sadarwa. A wata zantawa da ya yi da manema labarai dangane da halin da jam'iyyar NNPP take ciki a jihar Bauchi. Ga dai jawabin nasa.
Sunana Umar Muhammad Sani, wadda yake ni ne mai baiwa shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Bauchi shawara ta fannin yada labarai da kuma sadarwa. To, abin da ke tafe da ni abubuwa ne wadda yake zan iya ce kaman kashi uku zuwa huɗu. Na farko dai na zo zan yi magana ne akan shugabancin NNPP a halin yanzu na yankin arewa maso gabas da kuma na jihar Bauchi baki ɗaya. Sannan na zo na yi magana akan mutane, ɗan ƙara musu haske akan mecece jam'iyyar NNPP, sannan ƙara musu haske akan cewa me NNPP ta sa a gaba daga nan zuwa zaɓen shekara ta 2027. Wannan shine abin da yake tafe da ni. Kuma kamar yadda na faɗa da farko, ya zama wajibi ne mu gode wa shugaban jam'iyyar NNPP na yankin arewa maso gabas, wato Honorable Bashir Yakubu Ahmad, domin kuwa bisa jajircewansa da hazaƙansa da sanayyarsa da iliminsa, wannan jam'iyya za a iya ce yin wannan shekara ta samu farfadowa daga baccin da ta fara yi a da. Kusan a satin da ya gabata na je kusan jihohi daban-daban a wannan yanki namu na arewa maso gabas, na ga yadda jam'iyyar NNPP ta kafu, wato ta kafu ta zauna da gindinta ƙwarai da gaske, domin duk gunda ka je kana ba abin da kake gani illa tutotin ita jam'iyya din, wanda lalle yana nuna haka, yana nuna cewa lalle mutane sun karɓi ita jam'iyya din a 100%. Wannan kuma jajircewar shi Bashir, Honorable Bashir Yakubu Ahmad ne, kamar yadda na faɗa, domin tunda aka bashi wannan kujera bai ƙasa a gwiwa ba. Yau shine Borno, gobe shine Adamawa, Taraba, Yobe, Gombe, barantana Bauchi nan kan gida ne. Alhamdulillahi, muna godiya da irin wannan hazaka da jajircewa da shi Honorable Bashir yake yi. Muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, kuma duk abun da ya sa a gaba a jam'iyyance, Ubangiji Allah ya bashi nasara. Ba za mu manta da kuma shi shugaban jam'iyyar NNPP a matakin jihar Bauchi ba, shi ma wato Honorable Abdulkarim Salisu Matori, wanda yake har ga Allah ya nuna mana shi dan gado ne na siyasa, ya nuna mana shi yayi gado na adalci, yayi gado na wato sanin ya kamata. Wallahi tun da ya zo wannan kujera na shugabancin jam'iyyar NPP a jihar Bauchi, wallahi komai ya canja, hatta tsarin shugabanci ya canja, hatta tsarin yadda jam'iyyar take gudana ya canja shi, ya zama daidai da na zamani. Kuma tun da ya zama shugaba, hanyar da yake ɗora jam'iyyar nan turba ne madaidaiciya, wanda duk wanda ya shigo cikin jam'iyya din zai tabbatar jam'iyya ce take da tsari, ta san ya kamata, ta san dokoki, mutane suke ƙaunanta, take ƙaunar mutane. Saboda haka lallai ba za mu mantawa da wannan shugaba namu ba, Honorable Abdulkarim Salisu Matori, ba za mu manta da shi ba, ya zama wajibi mu masa godiya. Haka su shugabannin NPP na jihar Bauchi 20 local government, goyon baya da suke bashi 100%, su ma muna musu godiya. Muna fata abin da aka sa gaba na nasara, wadda nasarar nan ga ta nan a fili mun gani katin karo wannan jam'iyya, a bisa yadda muka ga mutane kullum suna tururuwa suna shigowa ita wannan jam'iyya mai albarka. Kullum ofisin jam'iyyar nan mutane tururuwa suke suna karɓan katin jam'iyya. Kullum daga ƙananan hukumomi mutane zuwa suke suna karɓan katin jam'iyyar nan, saboda mutane sun yarda da tsari shugabanci na ita jam'iyyar nan, sun yarda da tsare-tsarenta, sun yarda da manufofinta. Saboda haka kullum shigowata ake yi. Saboda haka muna godiya, muna godiya, Allah saka kowa da alkhairi. Kuma insha Allahu shugaban jam'iyyar nan na arewa maso gabas da shugaban jam'iyyar nan na jihar Bauchi a shirye suke da su yi wa kowa adalci a wannan jam'iyya. Kuma jam'iyya ce wacce insha Allahu za a shirya firamare mai kyau, wadda ku membobin jam'iyyar nan in Allah ya yarda ku za ku zaɓi waɗanda za su muku takara a dukkanin kujerun da ya kamata a ce an tsaya takara akai, ba wani ne zai muku karfa karfa ba. Saboda haka insha Allahu ƙofar jam'iyyar NNPP a buɗe take duk dare duk rana, duk wanda yake da sha'awan yayi takara a ciki ya shigo, za a ba shi dama ya yi takara, kuma za a ba mutane dama a jam'iyyance su zaɓi wadda suke so, su zaɓi kuma wadda suke ganin ya dace ya jagorance su a jihar Bauchi. Saboda alamu yana nuna cewa insha Allahu jam'iyyar NNPP a zaɓen shekara ta 2027 a dukkanin matakai a jihar Bauchi ita ce za ta yi nasara, saboda dukkanin alamu ya nuna. Domin a ko ɗazu da safen nan akwai wasu tsoffin kwamishinoni da wasu tsoffin 'yan majalisu na jiha da wasu tsoffin 'yan majalisu na tarayya a jihar Bauchi wadda suka ziyarci shugaban jam'iyyar nan da niyan za su shigo, za su yi gangami su shigo wannan jam'iyya su rungume ta. Kuma daga cikin dalilan da suka faɗa, ni tunda na kasance a wajen, sun nuna cewa jam'iyyar NPP jam'iyya ne wanda ba a gwada ta a matakin wasu matakai a kujeru an gani ba. Saboda haka jam'iyya ce wanda ya kamata yanzu a bata dama a gwada ta ita ma ta taka nata rawa, tunda dukkanin jam'iyyun nan an gwada su an gani, kuma an ga ba su cire kitse a wuta ba. Saboda haka muna roƙon jama'a a gwada jam'iyyar NNPP a wannan zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027, insha Allahu ba za a yi da na sani ba.
Da yake bayani dangane da shigowar da jama'a suke yi cikin jam'iyyar NNPP din a jihar Bauchi, ya ce a zuwa yanzu dai sukan suna alasan barka.
Magoya bayan ita wannan jam'iyya, kamar yadda na faɗa, kowa za a ba shi dama ya taka rawar da ya kamata a ce ya taka, domin mu nasara muke fata. Saboda haka kuma mu dai a sanin mu a jam'iyyance, tun da wannan shugabanni namu Honorable Bashir Yakubu Ahmad da shi Honorable Abdulkarim Salisu Matoro suka zo, babu wani mutum ɗaya da ya fita a jam'iyyar NNPP, sai ma shiga da ake yi kullum. Shiga kan kullum ne, amma har yanzu babu wani wanda ya dawo da katin jam'iyyar NNPP ya ce yau ga katin jam'iyyar NNPP na dawo da shi, zan fita a jam'iyyar in koma wata jam'iyya. Har yanzu babu wannan. Kuma kar wani abu ya tsorata su, saboda ita guguwa yanzu kusan an kaɗa ganga da ta siyasa, kusan kowa yana neman a wurin da zai je ya ga cewa ya ci gaba da ɗan da kalata yawa, saboda yanzu duk wani ɗan kiripto na siyasa yanzu za su fara bayyana a hankali a hankali, yawa, a hankali a hankali za a fara ganin su. Saboda haka amma mutane ku ne za ku rarrabe aya da tsakuwa, kuma ku za ku yanke wa kanku hukunci akan abin da kuke ganin shi ya fi dacewa da cancanta ku yi, yawa. Saboda haka mu dai jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdulkarim Salisu Matori a shirye muke da mu yi wa kowa adalci, a shirye muke mu ci gaba da karɓan jama'a, a shirye muke da mu bar mutane a wajen firamare, daga kan takarar shugaban ƙasa har takarar gwamna, har na sanata, har na ɗan majalisar tarayya, har na ɗan majalisar jiha. Mu bar kowa ya yi cancanta, mu bar kowa ya zaɓi abin da shi yake ganin shine masa mafita a jam'iyya. Saboda haka mu ba mu da wani wani jam'iyya ta ce a zuwa yanzu ga ɗan takaranta. Jam'iyya ba za ta ce ga ɗan takaranta ba har sai lokacin da ku al'umma kuka yi firamare kuka ce ku ɗan jam'iyyar NNPP ga wanda kuka cire ya muku takara a kowanne kujera. To daga lokacin jam'iyyar NNPP za ta ayyana 'yan takarkarunta da take da su wanda za ta mara musu baya, za ta tallata manufarta da kuma manufar su wa'annan 'yan takarkaru. Saboda haka wannan shine a ɗan abin da ya shigo da ni daga cewa yana da kyau lokaci zuwa lokaci dama kamar yadda muka saba mu shigo mu dinga yi wa mutane bayani akan tsare-tsaren da jam'iyyar NNPP ta sa a gaba da halin da take ciki da irin ci gaban da jam'iyya ta samu. Saboda haka a nan gaba kaɗan za mu ci gaba da fitowa muna bayyana wa mutane a tsare-tsaren ita wannan jam'iyya ɗin da irin ci gaban da aka samu. Saboda haka muna gode wa jama'a da suke tururuwa dare da rana, safe da yamma suke tururuwa cikin jam'iyyar nan. Muna gode musu, musamman manyan mutane, dattawa, matasa da mata masu kima da muke gani kullum suna zuwa suna rungumar jam'iyyar nan. Ba abin da za mu ce musu sai godiya, wannan ba sai mun kama suna ba. Insha Allahu nan gaba kaɗan komai zai bayyana, za a ga kuma su wane ne waɗanda suka zo suke runguman ita wannan jam'iyya ta NNPP din suke, domin an ce shi yaƙi ɗan zamba ne, ba lalle mu gaya wa mutane wasu tsare-tsaren mu da suke a ƙasa ba, yawa. So amma dai in Allah ya yarda, bisa irin mutanen da muke ga suna tururuwa suna shigowa jam'iyyar nan, insha Allah, insha Allah jam'iyyar NNPP ita ce take da zaɓen shugaban ƙasa, ita ce take da zaɓen gwamnoni, ita take da zaɓen 'yan sanatoci, take da zaɓen 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha, insha Allah a wannan hashashen da muke gani. Kuma kamar yadda na faɗa, babu wani rikici a ita wannan jam'iyya ta NNPP, yawa. Dan Wajibinmu ne kamar yadda muka ɗau alƙawari mu dinga gaya wa mutane har jam'iyya take ciki. Jam'iyyar NNPP ba ta da wani rikici, ba ta da komai. Yawa ko wancan abu da yake faruwa a Kano, wancan rikici ne tsakanin Kwankwasiya da wani ɓangare na ita NNPP ɗin ko wasu shugabanninta. Wancan nasu ne rikicin cikin gida, mu bai shafi jam'iyyar NNPP a matakin ƙasa ko a matakin jihohi ba. Saboda haka mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda na faɗa a madadin shi Honorable Bashir Yakubu Ahmad, shugaban jam'iyyar NNPP na yankin Arewa maso gabas, da kuma shi Honorable Abdulkarim Salisu Matori da dukkanin shugabannin jam'iyyar NNPP na ƙananan hukumomi 20 da na zonal da muke da su guda uku, muna yi wa dukkanin al'ummar jihar Bauchi godiya ta musamman akan haɗin kai da goyon baya da shawarwari da suke bamu. Kuma ƙofar mu a buɗe take duk dare duk rana, ka kira waya ko ka zo sakatariya daga ƙarfe 8 na safe har 10 na dare, sakatariyar NNPP a buɗe take, kuma za ka samu mutane ana gudanar da harkan administration na jam'iyya. So mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
To jama'a, saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. Yanzu a madadin bakon namu na yau, wato babban mai tallafawa shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Bauchi, Honorable Abdulkarim Salisu Matori, ta fannin yada labarai da sadarwa, Umar Muhammad Sani, ni da na shirya na kuma gabatar, Muhammad Umar, nake cewa mu huta lafiya.